Ƙarairayi guda ɗaya, guda uku. To ko da irin wannan na Annabi Ibrahim, wanda a ƙarshe malamai sun yi tawili, ko ba tawili ba ne, gaskiya ne. Eh, an gane ko ba tawili ba ne. To har da aka yi wannan, ai baka isa kai ka kawo wani abu irin wannan ma ka danganta ma Allah.
Sallallahu alaihi
Babu. Oh, ba za na bane, babu. A dai zo a yi magana akan abin da ya shafi rafkanuwa, abin da ya shafi mantuwa, duka misali in kai ka da kaga kalma haka ka fassara shi, to a zo a tattauna akan wannan. Amma magana ka danganta manzo Allah ai yayi ƙarya ce kaza, a'udhu billahi, babu wannan. Ko da wasa shi manzo Allah ba za ka samu. To duk lokacin da aka tsallake aka kai kan manzon Allah cewa manzo Allah kaza na tawaya, to fa ba wani magana, duk ya shafi sauran annabawa ne kawai. Yawa, amma an sauran annabawa ne, ba dole ne ya shafi manzo Allah ba. Sai don tilka rusul faddala manzo Allah, Allah ya faɗa, ba ma annabawa, mu kanmu mutane, da ni da kai da kai da kai, mu da muke rayuwa yanzu, mu tashi kwana tare, mu tashi tare, mun sa akwai abin da Allah ya fifita junan mu tsakanin mu. Ka fi ni kaza, ki ne na fi kaza, kaza muna tare kaza, haka dai misali. Ko da dai a ƙarshe Allah duk ya mana maganin abin cewa kada wani ya riƙa cin kai yana wani buga kai, ina aka wakon da la ya kafa ba bai dace ba. Ka je da sutura ka, ka fashi da sutura shi, wanda da ya fi wani a wurin Allah, to wanda ya fi tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah ya wato har manzo Allah ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. A ƙirji yake, amma ana gane mai takawa. Ma'ana wurin zama sa ƙirji, zuciya ma'ana. To ai ba wani abu ne takawa ba, mutum ya zai cika. In yi magana ba zai ƙarya ba. In amince mishi ba zai haɗinci ba. To wannan ai, to me kake so a baka da wuce takawa? Kuma sannan ibada bakin gwargwado, in mazauni ne a nan anguwar ko ma a ina yake sallah, lokacin sallah za a gaishe ko sallah. Kuma sannan anguwar kullum mai mu'amala da mutane ne, ba a alƙawari da shi a sa. Me kake so a baka da wuce takawa? Tsakanin shi da Allah, in tisalin awamir wacce damun nawahi. To saboda haka duk abin da za a danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai cewa a ce ƙarya ne, to ba wanda ya sanar wani. A lokacin da kafiran Makka suka taru suna neman yadda za su go su maganin shi, suka ce to mu haɗu kawai bakin mai zama ɗaya sai mu ce makarici. Kaga abin da wani dubin mu gira ce a bar wannan magana. Za ma mu kunyata kanmu a Makka ne muka fara ce mishi makarici. Don kowa ya san Muhammadu da ya tashi a ƙasa a duniya da mutum ne mai gaskiya. Su suka sa mishi Aminu, ba Allah ya sa mishi Aminu ba. To su suka sa mishi, sannan Allah ya kira shi da Aminu. To saboda gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallam, haka ya tashi haka kuma yake. Har mutane duk irin wannan ɗabi'u na manzo Allah masu kyau, bayan Allah har yanzu nan da muke magana Allah ya cika duniya da su. Wani da kai da baka yi mu'amala da shi ba sai yadda yake ba, sai kai mu'amala da shi. Kallon da kake masa ba haka ba ne, haka har yau wani kai mu'amala da shi yana nan da gaskiyarsa da alƙawarinsa, in abu ba zai ba zai gama. Allah bai taɓa, Hausa ake karin magana, kuma gaskiya suke faɗi, wai ba a rasa da Allah. Har yanzu ba karin magana Hausa ne, ba a rasa da Allah, to ba ku a rasa shi. Har yau akwai su. Saboda haka malam sai ya ɗauki fasalin ya ce rabbi, ma'ana yana mai da magana ga masu halatta ruwan ƙananan laifuka ga annaba. Shi abin da malam ke cewa, in aka sake ka ka tafi ga ƙananan laifuka, wato su ne za su zama manyan laifuka. Domin hadisi mazala da yake cewa la saga'ira ba al-israr wa la kaba'ira ba al-istighfar. In dai mutum na ƙananan laifuffuka kullum bai bari ba, to kada ya kira su ƙananan laifuffuka. Kada ka ce kana manyan laifuffuka ne, don akwai raini tsakaninka da Ubangiji. Kullum mai gidanka ya aike ka kai masa shirme, ya aike ka kai masa shirme, ya aike shi. Ai idan Allah ya sa ba mai fushi ba ne, akalla zai ce wani ne ba da a cire shi a yi ba, a nemo wani a sa shi. Ko ka mai mafaɗaci kuwa sai tana farko da tashi tun jiya da kuma gaskiyar sa in ka samu mai fushi ke, in ka samu mara fushi zai ce to bari a cirewa da a gefe na. To ya kullum za ka riƙa saɓon Allah kuma kana cewa ai saga'ir ne? Ai wannan ba saga'ir ba. To in kuma za ka saɓi Allah kullum girman sa, muddin ba shirka ba ne, ka zo ka tuba, in ji manzo Allah. La kaba'ir ba al istighfar. Sannan in ka yi laifin ka tuba ma Allah, wannan ba babban laifi ba ne ko girman sa. Ai ba wani laifin da ya fi ƙarfin gafarar Allah a wajensa. An ce Wahshi wanda ya kashe Sayyidina Hamza a wajen yaƙi, wato da ya kashe shi, bayan ya kashe Sayyidina Hamza sai ya zo musulunta. Sai ya zamana ka san abin ka da jini da soyayya. Ba za na san in ya gan shi irin da shaida da aka manzo Allah na.